Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacce shahararren malamin addinin musulunci nan kuma gwani, shugaban ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani gaba ɗaya ta jihar Kaduna, wato Sheikh Al-Amsal, ya fito ya yi zazzafan raddi na ilimi zuwa ga su Malam Lawan Triumph da ire-irensa waɗanda suka fito suna yi wa Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano raddi akan maganganun da ya yi game da ibtila'in da ya faɗa wa'anda harin bam ya same su a lokacin da suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Kaduna, inda Shehu Nazifi ya furta magana ya nuna cewa ya yi addu'a Allah Ubangiji ya bi musu haƙƙinsu, duk waɗanda suka zalunci wa'annan mutanen, ya Ubangiji Allah ya bi musu haƙƙinsu, a sunan Allah, Allah baka da tausayi, Allah ka bi musu haƙƙinsu, da sauran maganganu da yi, inda su Malam Lawan Triumph suka fito suka yi raddi cewa shehin malamin ya yi abin da bai dace ba. Sheikh Al-Amsar ya fito ya bayyana wa duniya cewa abin da Shehu Nazifi ya faɗa akan daidai ne, ba kuskure ba ne ba, inda ya kawo hujjoji, inda ya ce ya yi magana ne a mahallinta. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan raddi da Sheikh Al-Amsal ya mayar musu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Da ake kallonsa a matsayin wato amrun ne itibariyun nasabiyun, wani lamari ne da sai an ga ya danganta, kuma sannan a ina ne aka faɗi maganan, a wani irin mahalli ne ake yin maganan, wanda shi wannan abun shi ne yake nuna menene. Allah subhanahu wata'ala yana da wasu sunaye wanda sunayen suna tafiya ɗaya na kishiyantar juna. Ba muna magana akan cewa sunaye ne da aka yi ittifaki kan cewa sunayen Allah ba ne ko ba sunayen Allah ba ne, domin kusan dukkanin abubuwa sai kaga akwai saɓani, wasu sun yarda da shi, wasu ba su yarda da shi. Muna magana akan sunayen ne kuma ana itlaqin sa akan sunayen Allah. Misali, akwai sunan Allah subhanahu wata'ala cewa almani'u, shi mai hanawa ne. Akwai kuma sunan Allah subhanahu wata'ala almu'ti, cewa shi Allah shi mai bayarwa ne. Daga cikin sunayen Allah akwai sunan Allah almu'izzu, Allah na buwayarwa, yana ɗaga wanda ya so. Daga ciki kuma akwai sunan Allah almuzillu, Allah na ƙasƙantarwa, ya ƙasƙanta wanda ya so. To haka still akwai sunan Allah annafi'u, mai amfanarwa, akwai kuma sunan Allah addaru, mai cutarwa. To malaman musulunci abin da suke magana akan irin waɗannan sunaye, wanda idan ka raba su suna alamtar da naƙasu wa Allah, amma idan ka haɗa su suna cika kamalar Allah subhanahu wa ta'ala, sai suka ce to irin waɗannan ba za ka zo ka ce Allah shi almani'u ba ne, mai hanawa ne, sai ka kawo cikon sunan Allah almu'ti, mai bayarwa. Saboda su waɗannan sunayen ɗabi'arsu kana raba su za su kawo ma Allah na ƙasu, amma in ka haɗa su suna cika kamala ne, domin suna nuna cikar iradan Allah da mashi'ar Allah, cewa abin da Allah ya so shi ne fa yake yi. Kuma sannan Allah yana da ɓangarori guda biyu, ɓangare na tsanani da ɓangare na tausayi. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Ka ba bayina labari cewa ni mai jin kai ne, mai tausayi ne, amma azaba na yana da raɗaɗi. Wanda wannan sifofi ne guda biyu, sifa ce ta tausayi da sifar rashin tausayi suke haɗuwa. Haka Allah ke faɗe, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, ko wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan Allah ya shafe ka da alkhairi, babu wanda isa, da tsanani babu wanda isa, ko cutuwa ba wanda isa ya kawar maka da wannan. Amma idan Allah ya nufe ka kuma da wani alkhairi, shi ma ba wanda ya isa ya kawar maka da wannan din. Har annabawa da yawa ma suna faɗi a cikin harshen su cewa In Allah ya shafe su da tsanani, fala kashifa lahu illa ba wanda zai yaye wannan tsananin sai Allah. Haka in Allah ya shafe su da tsanani, shi ma din ba wanda ya isa sai Allah. Ma'ana dai waɗannan sifofin guda biyu sifa ce ta Allah, sifa ta rashin tausayi da sifa ta tausayi. To amma shi sifar rashin tausayi ɗin, a ina ne Allah yake sifantuwa da wannan sifa ɗin? Shine abin da mutane kamata su fara fahimta a farko. A ina Allah ke sifantuwa da sifa ta rashin tausayi? Shine Allah na sifantuwa da wannan ne ga azzaliman mutane. Ba za mu manta da hadisin Abu Musa al-Ash'ari ba, wanda Abu Musa ke cewa a inna Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lizalim, Allah na jinkirtawa azzalimi, hatta idza akhadhahu, ko wani lafazin fa idza akhadhahu lam yuflithu. Idan Allah ya danki wannan mutumin, to mutumin ba zai iya kwacewa ba. Sannan daga nan sai manzo Allah ya karanta faɗin Allah: wa akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Dan kan Ubangijinka, idan Ubangijinka ya danki al'umman da take azzalima, to dan kan Ubangijinka mai raɗaɗi ne, mai tsananin ƙarfi ne. To anan duk abin da ake so mu mai da hankali mu fahimta, wanda babu wani rikici a ciki, shine sifofin nan dai guda biyu duka sifa ne na Allah, sifan tausayawa da sifan rashin tausayawa, kamar yadda sunayensa duka sun ƙunshi haka. A nan za ka ji Allah ya ce shi Ar-Rahmanu ne, shi Ar-Rahimu ne, ga tausayi ga jin kai. Amma a can gurin kuma za ka ji yana ma kansa kirari cewa shadidul iqabi, shi mai tsananin ukuba ne, gafir zambi wa kabilit taubi shadidul iqabi sattaul. Illan kawai shine ba a raba sifofin a guri ne, ba a raba su, sai ka haɗa su, ka ba shi sifansa ta tausayi, sannan ka ba shi sifansa ta danka, wanda idan ya danki azzalimi kuma sannan baya ɗaga masa ƙafa. Da haka in an ce rashin tausayi, ai ba wai ana nufin Allah ba shi da tausayi wa bayinsa ba ne. Duk duniya Allah shi ya halicce mu. Duk duniya, ina nufin jami'ul awalim, duniyoyi gaba ɗaya, alamul malak, alamu kaza kaza kaza, Allah shi ya fi kowa tausayawa sama da mace da take tausayawa jaririnta. Amma kuma Allah a haka ya tattali narkon azaba da uquba wanda zai yi wa mutumin da ya saba, ko ba haka bane? To kuma idan Allah ya tashi wannan dankan, to maganan fa tausayi a wannan gurin kuma kama kaudata. Me yasa Sheikh Muhammad al-Busiri ya ce idhal karimu tahalla bismi muntakimi? Yana yaban manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, mali man aluzu bihi siwaka inda hululul hadis al-amimi. Ya manzo Allah, ba ni da mafi karamcin masu karamci, babu wanda zan fake da shi idan ba kai ba lokacin da wannan hadisa mai game kowa da kowa ta tashin kiyama ta faru, wanda ingantaccen hadisi ne nan a cikin Muslim, da annabawa za su gaza ranar wajen manzon Allah za a je, ya ce ana da hashi ke da ita. To a ƙarshe har inda yake cewa idhal karimu tahalla bismi muntakim, lokacin da Allah mai karamci, kaga sai ya kawo kalman karamci dan bai kamata a faɗi kalman babu waccan sifan ta kamala ba. Idhal karimu, lokacin da shi Allah mai karamci ne, amma kuma ya canza ta halla bismi muntakim, ya sifantu ko ya ƙawatu ko ya bayyana da sifa irin ta almuntakimu, mai azabtarwa, wanda cikin sifa ta intiƙami ai an san babu sifan tausayi a cikinta. To haka duk ayoyin Ƙur'ani suke tafiya. In sun kawo ɓangaren tausayin Ubangiji, za su kawo kuma ɓangaren tsananinsa, domin ba sirfan tausayi gaba ɗaya ba ne, ba kuma sirfan rashin tausayin gaba ɗaya ba ne. Kuma sannan tausayin ana yin shi a mahallin shi ne, kuma shi ma tsananin ana yin sa a mahallinsa ne, ya danganta kawai a wani mahalli ne. Da haka duk inda aka ce Allah, kamar yadda ya ce ba ka da tausayi, to a ƙarshen addu'an shi an ji inda yake cewa azzalumai, ko ba haka bane? Wannan yana nuna maka cikan cewa shi malami ne, ya san a ina ya kamata ya faɗi karman cewa Allah bayi da tausayi, domin kalman azzalimai ake magana. Hadisin Abu Musa yanzu muka karanta ko, inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu lam yuflitu. Kuma menene karinar da ta sa ma'aiki ya karanta cewa wa akhdhu rabbika idza akhadha alqura? Shi ma sai ya ce wa hiya zalima inna akzahu alimun shadid. Sai zalunci ya bayyana, wannan sifar ta Allah ta rashin tausayi take bayyana.
Kamar yadda ya tabbatar ma kansa da kansa, gafir zambi wa kabilit taubi shadidil iqabi zattaul la ilaha illahu ilaihi almasir. Da haka kawai wani lokacin malamai suna saka wani abin suna sana suke yi, domin idan akwai wani digin a cikin zuciya wadda ake so a danki wani da shi, a nuna masa bai isa ba, ko a wulakanta sa, ko a shelanta abin har abin ya kai ga shigan hukuma wanda za a yi imprison ɗinsa for life ma in suka samu dama. Da haka wannan ba daidai ba ne. Kuma a cikin wannan magana nasa addu'a yake yi. Babu wani mutum mai hankali munsif wanda zai kalla Sheikh Nazifi Alkarmawi a tabahurinsa a cikin ilimi, a shekarunsa da daɗewansa a rayuwa, da background da ya tashi na gidan ilimi, da kutsawa da ya yi tsakanin malamai suka yi kafaɗa kafaɗa da tarukan duniya da ya kutsa, a ce wai har yanzu wai Sheikh Nazifi bai san Allah Ar-Rahmanu ba ne. Da Allah ka ji, a ce wai har yanzu shi bai san Allah Ar-Rahmanu ba. Kuma lokacin da shi Lawal Triumph yake cewa ko mutum yau ya fara karatu ya bi ta Bismillahir Rahmanir Rahim, to kuma ya kake tuhuman shi cewa shi ɗin nan bai san cewa Allah Ar-Rahmanu ba ne? Ya ce Allah baka da tausayi. A'a, adalci zaka masa a matsayinka na ɗan uwansa malami. A wani munasaba ya faɗa? A wani mahalli ya faɗa? Mahalli ne fa na addu'a wa azzalimai, wanda kai kanka ka san a wannan mahallin ba a kiran rahmaniyar Allah. Idan rahmaniya ta zo gurin, ƙyale su za ta su tafi, sun ci bilis. Kai, a tarbiyya da adabu na musulunci ma, abinci ma za ka tauna ba a yadda ka ce Ar-Rahmanir Rahim ba. Kowa ya sani a cikin mu, addu'an da muke in za mu ci abinci, ya bismillah muke tsaya, saboda haƙora za ka daddanna mai. To ya za ka daddanna masa haƙora kuma sannan ka ce Ar-Rahmanir Rahim? Babu sunan Rahmanu a nan gurin. Haka kowa ya zo zai yanka sansa, zai yanka ragonsa, kazarsa, ba zai ce Bismillahir Rahmanir Rahim, dan ba aikin Ar-Rahmanu ko Ar-Rahimu yake nima a gurin ba. Zai ce bismillahi ne kawai ya tsaya a gurin. To ta ƙaƙa kake tunani lokacin da za a yi addu'a wa azzaliman da suka yi kisan ran da har yanzu ba a tantance cikakken adadinsu ba, duk da su they are claiming that they have committed it mistakenly? To amma mene, ba maganan wannan ake ba, akwai ƙara'in da suka sa ake kallon su a matsayin azzalimai din. To a nan ne kake so ya ce Arrahmanu, saboda shi kana nufin jahili ne bai san yadda ake addu'a ba, sai ya kira sunan Arrahmanu kuma sannan yana nufin ai rugu-rugu a wargatsa? Ina ka ji sunan Arrahmanu na wargatsawa? A'a, sunan Almuntaqimu ne a lokacin yake fassara maka da Hausa. Sunan Addarru ne yake fassara maka da Hausa. Yana roƙo, yana tawassuli da kamun kafa da waɗannan sunayen cewa su danki wannan azzalimin. Da haka kawai ana neman a saka lauje ne a cikin jawabi, kawai a lankwasa magana domin a ƙaƙafa masa magana, sannan daga ƙarshe a zo kuma ana neman a jawo wani abu wanda zai iya samun sa mummuna. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kare mana babban shehu mu, ya tsare mana shi da sauransu. Kowa kamar yadda muka yi jawabi cewa sunaye ne waɗanda ba a raba su. In kuma an raba su, to akwai kuma mahalli. Rabawan a nan ya jawo saboda za a yi addu'a ne wa azzalimai, kuma lokacin ba sunan Rahmanu ake nema ba. In za a yi bi Allah ne, to kuma a wannan lokacin shi kuma ana haɗa su ne guda biyu. Shi yasa ko asma'ul lahi suna jerin su, za ga a tafiya suke tare tare, ba a raba su. Al-mu'izzu, al-muzillu, haka za ka jero su. Al-mu'ti, al-mani, ko annafi'u, addaru, haka ake haɗa su, ba a raba su. Allah ya sa mu dace. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah al-azim li wa lakum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Al-Amsal kenan aka saurara, shugaban mahaddata Alƙur'ani na jihar Kaduna gaba ɗaya kenan, a yayin da ya mayar da raddi zuwa ga su Malam Lawan Triumph da ire-irensa waɗanda suke ganin cewa Shehu Nazifi Alkarmawi Kano ya yi kuskure, ya yi faɗi abin da ba daidai ba a game da furucin nan da ya yi na Lokacin da yake addu'a game da zaluncin da aka yi wa'anda aka kai wa harin bom suna tsaka da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji hujjojin da Sheikh Al-Amsal ya bayar, ya nuna cewa lallai maganar Shehu Nazifi tana kan hanya, kawai su wa'annan ba su karatun su ne bai kai ba ko kuma ba su gane ba. Fatan ma'anan Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.